Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zi Kumurya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na huɗu. Hawayen fuska na share na ce, "Yanzu Umma shikenan tafiya zan yi in fuskanci wata sabuwar rayuwar. Tafiya zan yi in bar ku, ku kaɗai ne mutanen da nake gani nake jin daɗi. Ina jin ki Umma tamkar uwata da na rasa. A kullum kina nuna mini rayuwa, kina faɗa min abin da yake na daidai. Ga 'yar uwata kuma Salima mai ƙaunata da son ganin farin ciki na. Yanzu idan na tafi na bar ku, wa zai dinga mun abin da kuke mini? Gaskiya Umma ba zan iya ba." "Za ki iya," Umma ta katse ni da sauri. "Kada ki damu Maryam, ai ba mu rabu ba na har abada. Duk sadda kika samu lokaci sai ki dinga kawo mana ziyara." Jin muryar Gwaggo na yi har gidan su Salimat tana ƙwala min kira. Zan yi magana Umma ta hana ni. "Tashi ki je Maryam, Allah ya bada sa'a, ki sa a ranki Allah yana tare da ke a koda yaushe." Cikin sanyin jiki na miƙe ina jan ƙafafuwana da suka yi min nauyi. Gaskiya na yadda Gwaggo ba ta ƙaunata, ba ta ɗauke ni a matsayin komai ba. Anya kuwa zan iya zuwa aikatau ɗin nan? Zuciyata ce ta fara bani shawara in gudu ƙauye kawai wajen 'yan uwan innata. Saboda na ji hankalina bai kwanta da aikatau ɗin nan da zani ba. Haka dai na daure na fice daga gidan su Salimat. A sauran gidanmu na ci karo da Gwaggo, ina ƙoƙarin shiga tana ƙoƙarin fita. Wani gigitaccen mari ta wanke ni da shi. "Don ubanki kina ji na ce miki sauri ake shine kika fice kin tafi sanarwa ƙanwar ubanki ko? To da kika faɗa mata ta hana ki tafiya, ta hana ki tafiya mana. Za ki wuce ki tafi ko sai na ci ubanki?" Gwaggo ta ƙarashe zancen tana rankwashi na. Hannuna na dafe da kunci na. Idanuna na zubar da hawaye nake duban gwaggon. Tsugunnawa na yi akan gwiwoyina na kama ƙafarta ina roƙonta a karo na biyu. "Gwaggo, ki man rai, kar ki kai ni aikatau ɗin nan, na ji hankali na bai kwanta da shi ba. Ina jin tamkar zuwa na ba alkhairi ba ne." Hamɓare ni gwaggo ta yi ya sa ni hamɓare ni gwaggo ta yi ya sa ni na kasa ƙarasa ya sa na kasa ƙarasa zance na. Bayan na yi na ƙara volume ɗin kuka na. Matsowa gwaggo ta yi da nufin yi min shegen duka. Lami ce ta taho daga cikin gidan jin kuka na. Ta riƙe gwaggo. "Haba Ladi, kin manta inda za mu je ne da ita ko? So kike yi su ki ɗaukar ta? Kin san halin Maryam, yanzu kina dukanta sai ta langaɓe." Sakin gwaggo ta yi Sakina gwaggo ta yi ta ka sakin gwaggo ta yi ta kamo ni. "Tashi ki je ki shirya mu wuce, ke ma ke ce da taurin kan tsiya. Banda haka ni ban ga abin damuwa ba a nan ba. Gidan hutu fa zaki ki ci gaba ne, kin ci gaba ne, ci gaba ne fa ya same ki." Tafiya na fara yi tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Na nufi cikin gidanmu, gwaggo tana bi na da wata uwar harara. Bani yanda zan yi, bani da zaɓi, bani da mafita, ban da na bi Lami. Jikina a sanyaye haka na haɗa 'yan tsummokarana a cikin bakko. Hawaye ne kawai yake malala a idanuwana har na gama haɗa kayana. Ko wanka da cin abinci gwaggo bata bar ni ne ba. Haka na bi Lami ina kuka kasharɓan. Mutuwar innata ta dawo mini sabuwa tamkar yau ta mutu. Na san da tana nan da hakan bata faru da ni ba. Amma gwaggo ko tausayi na bata ji ba, sai ma jaddada min take yi na yi aiki da kyau, na yi duk abin da aka sani, na bi su sau da ƙafa. Fayil ne da yawa a gabansa yana signing a jiki. Wayarsa da ke gefe ta fara ruri alama tana buƙatar agaji. A hankali ya miƙa hannunsa ya ɗauko. Mahaifinsa ne yake kiransa. Daga ɗaga wayar yayi ya kara a kunnensa. "Assalamu alaikum," ya furta cikin daddaɗan muryarsa. Cikin tsananin farin cikin jin muryar ɗan nasa, Daddy ya amsa masa sallamarsa. Gaisawa suka yi, ya tambaye sa ayyuka da komai da komai. Sanar masa Daddy yayi ya shirya.
Yau da yamma ya je Abuja, za su yi meeting da wasu abokanan kasuwancinsa, saboda shi abubuwa sun riƙe shi, ba zai samu damar dawowa ƙasar yanzu ba. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya amsa masa da insha Allahu. Ajiye waya yayi bayan sun yi sallama. Shi kam sam zuwa Abuja nan bai masa daɗi ba, saboda baya son ya nisa da ƴan uwansa da mahaifiyarsa, amma babu yanda zai yi, dole ya je saboda babu jayayya tsakaninsa da mahaifin nasa. Ya rasa me yasa mahaifinsa komai na harkar kasuwancinsa yake ɗora shi, duk da yana da manyan yara amintattu, amma komai shi yake sawa a kan gaba. Gashi shi kuma baya son hulɗa da mutane, baya son hayaniya ko kaɗan. Ganin zaman zai ɓata masa time ya sa shi miƙewa ya ɗauko white paper ya yi rubutu akan tafiyar da zai yi na tsawon sati 2. Sakatariyarsa ya kira ya bata takardar da ya yi rubutu ta kai wa manaja na kamfanin. A daidaita sahu muka hau ni da Lami, har lokacin hawaye kawai nake fitarwa daga idanuwana. Mun yi tafiya mai nisa sannan muka iso wata unguwa wadda ban san ta ba. Lokacin ma da za mu hau a daidaita sahun ban ji inda Lamin ta ce masa ba, saboda hankali na baya jikina. Sallamarsa ta yi muka nufi wani madaidaicin gida mai kyau, mutane da yawa a falon da muka shiga kala-kala. Sannu Lami ta yi musu, suka nufi wani ɗaki da ke cikin falon. Ni dai binta kawai nake tamkar raƙumi da akala. Wata mata ce kwance akan gadon ɗakin da muka shiga. Fara ce sosai, amma kana ganin ta ka san ta ƙara da na kanti. Tana da ƴar ƙiba. Tana ganin mu ta tashi zaune da fara'arta tana mana sannu da zuwa. Kai gaskiya Lami, na ji daɗin ganin ki. Dama Hajiya tana ta kira na. Tsugunnawa Lami ta yi a gabanta tana kwasar gaisuwa. Ni ma tsugunnawan na yi kamar yadda Lami ta yi, cikin ladabi na gaishe ta. Wani kallon na ga tana bi na da shi wanda na kasa gane ma'anarsa. Murmushi ta yi tare da kamo hannuna. Matso nan ‘yata, kin ji? Shiru na yi tare da sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Kallon Lami ta yi ta ce, Lami, ina kika samo wannan kyakkyawar yarinyar haka? Ina fata dai kamar irin wadda nake miki na ce maki ana so kika samu, wato mara gata. Wani irin harbawa zuciyata ta yi. A raina na ce, mara gata kuma? To ina matar nan za ta kai ni? Me za su yi mini da suke buƙatar mata mara gata irina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo min ɗauki a duk maganar. Lami ce ta katse mini zancen zucin da nake yi. Eh Hajiya, kamar irin wadda kika ce kina so na samu. Insha Allahu baki da matsalar komai. Da sauri na ɗago ina duban Lami, idanuwa na gaba ɗaya sun yi waje, zuciyata na buga da sauri da sauri. Alamun tsoro da razana sun bayyana ƙarara akan fuskata. Dafa kafaɗa ta matar ta yi, kada ki damu ƴata, ba wani abu ba ne, gidan hutu zaki je, ɗan aikin da zaki yi kaɗan ne. Ga fuskar ki nan ma kin ci kuka kin ƙoshi, na san kewar gida ne, amma can ɗin ma a hankali zaki saba da shi. Mai da kallonta ta yi ga Lami. Lami, na gode sosai fa, bari na kawo miki saƙonki. Ita ma za ta yi wanka ne ta ci abinci sannan na kai ta gidan Hajiya. Kuɗi mai yawa ta ba Lami wanda ban san ko na nawa ba ne. Ta tafi kamar yadda ta faɗa, haka ta sa aka kawo min abinci mai rai da lafiya. Da farko ƙin ci ne, amma matar nan ta takura min dole na ci. Sai ja na take yi a jikinta, ba ta nuna min ƙyamar komai ba. Abin har mamaki ya bani. Wanka ta sa na yi, ta kawo ta doguwar riga mai kyau mai adon duwatsu. Rigar ta min kyau sosai. Hijabin da na zo da shi na ɗora a jikina. Umurta ta ta yi na kwanta a kan gadonta na ɗan rintsa domin ta ga da alamun gajiya a tattare da ni. Kwanciya na tare da lumshe idona na faɗa duniyar tunani, saboda halin da nake ciki ba zan iya wani baccin ba. Kafin la'asar ya gama booking komai na tafiyarsa. Ƙarfe 5 jirgin su ya tashi. Misalin ƙarfe 4 ya fito cikin ƙarfe 5 jirgin su zai tashi. Misalin ƙarfe 4 ya fito cikin shirinsa tsaf. Fuskar nan kamar ko da yaushe babu walwala, a tsuke take, musamman ma yau yake jimamin barin gida. Gaba ɗaya ƙannensa da mahaifiyarsa ne za su yi masa rakiya zuwa airport, amma banda Suhailat, har time ɗin tana school, Momi ta ce a kira ta, ya ce ta ƙyale ta, idan ya je zai kira ta, domin ya san makarantar ma sai ta baro gaba da ta zo ta yi ta masa kukan shagwaɓa. Shi kuma babu abin da ya tsana sama da kukan mace a rayuwarsa. Haka suka rankaya suka raka shi sai da jirgin su ya tashi, sannan suka nufi gida cike da tsananin kewarsa. Ni kaɗai kwance a ɗakin matar gidan ta fita gurin baƙinta. Har aka yi sallah azahar na kasa bacci. Sakawa da kwancewa kawai nake, ina tunanin rayuwata. Tashi ne sallah azahar, bayan na idar na jero na fulfuli tare da miƙa mai duka kukana akan ya kare ni a duk inda nake. Na daɗe a zaune akan sallaya har sai da na ji zuciyata ta sanyi kafin na miƙe na koma kan gadon na kwanta. Mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ni abinka da babu a house. Abinka da babu a house, na ji ni akan lallausar katifa cikin bacci na na je ana bubbuga mun bayana a hankali. Buɗe idanuwa na ne ina karewa inda nake kallo, da sauri na tashi zaune saboda tunowa da inda nake. Matar nan ce tsaye a kaina tana min murmushi, shafa kumatuna ta yi ta ce, "I'm sorry, na tashe ki daga bacci ko? Lokaci ne yana ƙurewa, ki tashi sallah sai mu wuce." Kaina kawai na ɗaga mata ina bin bayanta da kallon mamakin ta gaba ɗaya ya cika ni. Yanda ko kaɗan ba ta ƙyamata. Sauka na yi daga kan gadon na nufi toilet na ɗauro alwala. Kafin na idar da sallah an ƙara kawo min wani abincin, shi ma cewa ne ba zan ci ba saboda a ƙoshe nake, amma matar nan ta takura min. Na tsakuri kaɗan na ci. Ina gama ci muka ɗauki hanya saboda kar dare ya yi. Wata mota mai kyan gaske muka shiga. A baya muka zauna ni da ita, sai direban ta a gaba yana tuƙa mu. Tafiya muka mai ɗan nisa sannan muka shigo wata unguwa mai matuƙar kyau da tsari. Yanayin layukan unguwar ma kaɗai abin burgewa ne, kowane layi da gate ɗinsa. Gashi kowane gida an danƙara shi, wannan yana wane wane wannan, wannan yana wane wannan. A raina nake cewa dama dama da irin waɗannan unguwannin a garin Kano. Wani layi na ga mun karya kwana mun shiga gate ɗinsa, wani ma keken gida na gani a hannun dama wanda tunda na shigo unguwar ban ga mai kyau da girmansa da tsaruwarsa ba. Sakar baki na yi ina kallon sa. Ko wane ne mai wannan dan ƙareren gidan? Oho, kai, wannan sai dai gidan wani babban ɗan siyasa ne. Wannan gida haka sai ka ce a ƙasar Turai. Gate ɗin ƙofa na gidan muka wuce. Tafiya kaɗan na ƙara ganin wani gate ɗin a gaba wanda a nan direban Hajjiyan ya fara horn. Ras gaba na yanke ya faɗi, ba dai wannan gidan za a kai ni aikatau ba. Shi kenan Lami ta saida ni, gidan 'yan yankan kai aka kawo ni. Tunanina ya tsaya ne a daidai lokacin da aka wangale mana ƙofar gate ɗin gidan mai matuƙar girma. Harabar gidan kanta ƙatuwa ce, ta isa a gina kamar gidanmu uku a cikinta. Wannan ma hasashe na ne kawai, amma ban ga ƙarshen ta ba. Parking space muka nufa wanda aka lulluɓe da wata rumfa. Motoci ne da yawa a gurin. Ni dai sakar baki na yi ina kallon ikon Allah. Ga wasu mutane da tun da muka shigo gidan nake ganin su, masu korayen kaya suna shawagi kamar dai security ne. Kama hannuna matar ta yi tana murmushi, "Maryam, mun iso gidan fa, sai ki fito mu nufi ciki." Wani gauran numfashi na sauke ina duban ta. Buɗe marfin motar ta yi bayan ta sakar mini hannuna. Bin bayan ta na nima na fice daga motar ina rungume da 'yan kayana. Ban san ta yaya zan misalta kyawu da tsaruwar gidan ba, tare kuma da girmansa. Fat fat ne da yawa a gidan, tsakanin kowanne da ɗan uwansa akwai tafiya. Mun wuce na ɗaya, na biyu, na uku na ga ta nufa wanda na ya fi duka waɗanda muka wuce kyau da tsaruwa. Matattakala muka fara taka wanda take a bakin fat ɗin. Hawa huɗu muka iso bakin ƙofar fat ɗin. Wani abu na ga Hajiya ta danna wanda ban san ko menene shi ba. Mintuna kaɗan wata mata da ba za ta wuce shekara 30 ba ta zo ta buɗe mana ƙofar. Aljannar duniya na faɗa lokacin da na ganni a cikin wani haɗaɗɗen falo wanda ko ba a mafarki ban taɓa tunanin shigarsa ba a rayuwata. Lallai kuɗi yana gurin masu kuɗi. Ga wani ƙamshin da sanyin AC da ya ziyarce ni a lokaci guda.
Ban ɓoye ƙauyanci na ba, na fara bin ko ina na falon da kallo. Sannu da zuwa matar tewa Hajiya. Jagorar mu ta fara yi, da alama ita za ta kai mu wajen matar gidan. Wata ƙofa muka ƙara shiga, nan ma wani falon ne wanda ya fi na farko haɗuwa. Gaba ɗaya na manta da abin da ya kawo ni gidan, na manta da wata fargaba, abinci kawai nake bawa idanuna. Matattakalar benen na ga matar ta nufa da mu, ni dai kawai bin su nake a baya ga zungui zungui, sai tuntuɓe nake yi ta yi. Hannuna Hajiya ta kama ganin yadda nake yi. Ita a tunaninta tsoro ne ya kama ni. Ki kwantar da hankalinki kin ji ɗata, babu abin da zai faru da ke. Tunda na ganki na ga kin shiga raina. Da ba don Hajiya ta tsananta ba, da ni zan riƙe ki a wajena. Saboda kin burge ni, ga ki da natsuwa, babu abin da zai faru da ke a gidan nan. Ki saki jikinki kin ji? Gyaɗa mata kai kawai ne, amma zuciyata na bugawa. Wani matsanancin tsoro ne na ji ya lulluɓe ni. Addu'a na fara karantowa a cikin zuciyata ta neman taimakon Allah da tsarinsa. Kafin mu shiga ƙofar falon sai da muka jira aka buɗe mana. Wow, na furta a cikin zuciyata saboda girma da tsaruwar falon. Babu wani tarkace a cikinsa, amma falon ya matuƙar haɗuwa fiye da waɗanda su muka wuce na baya. Kalle-kalle na nake yi, ban san mun iso gaban mutanen gidan ba, sai da Hajiya ta taɓo ni sannan na dawo hankalina. Zubewa Hajiya ta yi a ƙasan kafet ɗin da ke malale a falon. Ni ma tsugunnawa na kaina a ƙasa. A raina na ce lallai gaba da gabanta. Hajiya ce ta fara magana cikin girmamawa. Hajiya, barka da hutawa. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Da fatan na same ku lafiya. Wata murya mai cike da aji da izza na ji ta ce, lafiya lau Lami, kin cika alƙawari. Da fatan yarinyar ta cika duka sharuɗɗan da na lissafo miki. Eh Hajiya, gaba ɗaya ta cika. Babu matsalar komai. Mai da dubanta matar gidan ta yi kaina ta ce min, ‘yan mata, yaya sunanki? Sai a lokacin na ɗago na dube ta kai, masha Allah, ta ce da gidan nan, ta ce dace da gidan nan gaskiya. Kyakkyawa ce sai ka ce Indiya. Ta yi ado cikin wani rantsatsen les. Ko da ban sani ba, amma babu shakka kunnanta da hannuwanta da wuyanta daham ne, saboda yanda suke ɗaukar ido. Maryam, na furta a hankali saboda tsare ni da ta yi da ido. Tana kallo na kawar da kaina na yi gefe. Kyakkyawan samari guda huɗu idanuwa na suka yi tozali da su, tamkar babu su a falon, kowannensu yana ta latsa wayarsa. Kamar su ɗaya gaba ɗayansu, ɗaya ne kawai ya bambanta da su. Sun kuyar da kaina na yi saboda wani mugun kallo da ɗaya daga cikinsu ya wurgo min. Muryar hajiyar gidan na ji tana cewa, shikenan Lami, za ki iya wucewa, zan miki transfer zuwa anjima. Sauran abubuwa kuma za mu tattauna a waya. To Hajjaju Makkatu, na gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka da arziki mara yankewa. Na barki lafiya. Da amin kawai ta amsa mata. Miƙewa Hajiya da na ji ita ma an kira ta da Lami ta yi mata sallama. Dafa kaina ta yi, to Maryam, ni na wuce, sai mun sake haɗuwa. Kawai sai na ji ƙwalla ta ciko min idanuna. Sai na ji bana so ta tafi ta bar ni, domin ban san ta yaya zan fara rayuwa a wannan gidan ba. Gyaɗa mata kai kawai na yi, har lokacin kaina yana ƙasa ina wasa da 'yan yatsun hannuna. Bayan ta fice daga falon, hajiyar gidan ta umarci wadda ta mana jagora da ta kai ni ɗakin da zan zauna. Tashi ne na bi bayanta a cikin falon, ta nuna min ɗakin da zan zauna. A buɗe yake, hakan ya sa tura ƙofar ɗakin nai kawai na shige. Ƙaton ɗaki ne mai ɗauke da setin kayan gado masu tsananin kyau da ɗaukar ido. Tsayawa na ina ƙarewa ɗakin kallo, ko ina tsaf da shi tamkar da mutum a ciki. Yanzu ni zan kwana a wannan ɗakin ni kaɗai, a wannan ɗakin zan ci gaba da rayuwa, ɗakin da ko rabinsa a kyau ban taɓa tunanin shigarsa ba. Jan ƙafata na yi na ƙarasa bakin gadon na zauna, katifar da ke kan gadon ma ita kanta ta daban ce. Ajiye kayana na yi ina ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo tare da sake-sake iri-iri a raina da sabuwar rayuwar da zan fara. Kiran sallar magariba ne ya tashe ni daga karanta wasiƙar jakin da nake yi. Wata ƙofa da na gani a cikin ɗakin na nufa, wanda nake kyautata zaton ta bayi ce. Ina buɗewa kuwa na ga toilet ne, shi ma toilet sai da na yi ƙauyanci a raina na ce sai ka ce ɗaki shi ma. Wasu abubuwa da ban taɓa ganin su ba na gani. Ban yi karambanin taɓa komai ba, famfo kawai na kunna.
Na yi alwala na fito na idar da sallah kenan. Ina addu'o'i na, matar da ta kawo ni ɗakin ta shigo da sallamarta. Amsa mata ne sai a lokacin na samu damar gaishe ta. Amsa min ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, "Ki zo in ji Hajiya tana son ganin ki." Miƙewa na yi na bi bayanta muka fice daga ɗakin. Kamar ɗazu, yanzu ma ita da yaranta ne, sai dai yanzu na ga wata mace tana kwance akan cinyar Hajiya, ita kuma tana shafa kanta tana mata magana. A gabansu na je na durƙusa kaina a ƙasa na ce, "Hajiya, gani." Da sauri na ga budurwar da ke kwance akan cinyar ta miƙe zaune. Nuna ni ta fara yi da hannunta tana jifa na da wani mugun kallo. "Momi, wannan ce mai aikin?" Shafa kumatunta Hajiyar ta yi. "Eh, ita ce daughter. Amma fa momi, sai na ga kamar ba za ta iya aikin ba. Kalle ta fa, sanyinta ya yi yawa. Ji fa yanda take tafiya kamar ba ta da lakka." Daughter kenan, rabu da yaran talakawan nan, idan suna son kuɗi zagewa suke yi su yi ta aiki. Taɓa baki ta yi bata ƙara cewa komai ba, amma sai kallo na take yi, ni dai ina durƙushe ina duban su. Maido da dubanta Hajiya ta gare ni ta fara min magana. "Maryam kika ce su kike ce min sunan ki ko?" "Eh Hajiya." "O, aikin da zaki yi gidan nan iya part ɗin nan ne kawai. An jima za a zo a miki bayanin aikin da zaki dinga yi. Ina fata ba za mu samu matsala da ke ba. Kin ga waɗannan?" Ta nuna min duka matasan da ke ɗakin. A hankali na ɗago ina duban su, ta ci gaba da magana. "Dukkan su ‘'ya'yana ne. Idan suka je aiki suka dawo, a nan suke zama. Saboda haka komai suka saki ki yi, komai suka sa ki yi. Ba na son ɓacin ransu ko kaɗan, don haka ki bi su sau da ƙafa." "Insha Allah Hajiya, zan kiyaye," na faɗa cikin sanyin muryata. Zaki iya komawa ɗakin ki. Har na miƙe sai kuma na ga dacewar na je na gaida 'ya'yan nata. Gabansu na je na durƙusa na ce, "Ina wunin ku?" Daga wanda ya ɗago ya wurga min kallon banza sai mai bi na da harara da kallon tsana. Guda ɗaya ne wanda kamar sa ta bambanta da nasu ya ajiye wayar hannunsa, fuskar sa ɗauke da fara'a, ya amsa min gaisuwa ta har da 'yan tambayoyi min tare da min fatan nasara a rayuwata. Na ji daɗi sosai yanda bai ƙyamace ni ba kamar sauran 'yan uwansa. Miƙewa na jikina a matuƙar sanyaye na fara tafiya karaf, idona ya haɗu da na wannan budurwar. Wani kallon tsana na ga tana jifa na da shi, sai wani ya mutsa fuska take tamkar ta ga kashi. Jibe ta yadda take tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Muryar budurwar na tsinkayo tana faɗar haka. Kwashewa da dariya na ji sun yi. "To ke kuwa Suhailat bata ci ta ƙoshi ba, ai dole ki ganta haka." Da sauri na ƙarasa ɗakin da na sauka don ba zan ce nawa ba. Ido na ya cicciko da ƙwalla saboda na fuskanci mutanen ba za su san darajar ɗan adam yanzu. Ɗan adam yanzu haka zan yi rayuwa a cikin su. Tsanata da ƙyamata kawai nake hangowa a tattare da su. Na bar kyarar gwaggo, ashe nan ma zan tadda wata. Hawaye ne na fara zubowa daga idanuwana na tausayin rayuwata. Turo ƙofar ɗakin akai, da sauri na ɗago ina kallon bakin ƙofar. Wata tsohuwa ce, domin ko tantama ba na yi, ta yi jika da ni. Sallama ta yi, na amsa mata ina goge hawayen fuskata. Tsugunnawa ne cikin girmamawa na gaishe ta. Murmushi ta min tana amsa min gaisuwa, ta kamo hannuna ta yi muka zauna a bakin gado. "Yarinya, yaya sunanki?" "Sunana Maryam." "Allah sarki, Maryama ta baban gida. Ni kuma sunana Talatu, ni ce babba a masu aikin gidan nan. Ni ce wadda Hajiya ta turo in miki bayanin aikin da zaki, amma kafin sannan, idan ba za ki damu ba, ina son jin labarin ki, wato tarihin rayuwarki." Da sauri na ɗago ina mata kallon mamaki. "Mamaki kike yi ko ɗan nan? Na shigo na tarar da ke kina kuka. Daga gani dole aka yi miki a aikin nan. Ina son jin labarin ki ne domin in san ta inda zan iya taimakon ki." Shiru ne ina juya maganganunta a raina, ba na son tuno abubuwan da suka faru a baya a rayuwata. Amma kuma a kallo ɗaya da na wa matar ta shiga raina, kuma ba zan iya mata musu ba ko don kasancewarta babba ce. "Baba, labari na yana da yawa, amma zan taimaka in baki shi." "Yauwa yarinya, da fatan ban takura miki ba. Ina son sanin wani abu ne daga gare ki domin ni ina son sanin wani abu ne daga gare ki domin ni ma ina son sanar da wani abu game da gidan nan." Numfashi na ja tare da gyara zama na fara bawa Baba Talatu labari na. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan cikakken labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.